Alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Faɗi Muji. Shirin Faɗi Muji shiri ne da ke zuwa muku daga gidan wannan talabijin na Dimokuraɗiyya TV. Shirin Faɗi Muji shiri ne da kan taɓa muku ɓangarori da dama, kama daga ɓangaren al'adu, ilimi, siyasa, karin magana, kasuwanci, kai har ma da ɓangaren soyayya. Yau shirin naku na Faɗi Muji zai taɓo mana ɓangaren kasuwanci na hauhawan kayan masarufi a kasuwa. A wannan karon an samu hauhawan kayan masarufi mafi muni a Najeriya, inda jama'ar ƙasar suke matsanancin wahala. Masana sun alaƙanta hakan da cewa ya samo asali ne tun daga gona, inda ake ɓoye kayan masarufi sannan a fito da su a sadda kaya suka yi tsada, sannan a siyarwa jama'a da su. Ku biyo ni, ni Sa'adatu Nura, domin jin ra'ayoyin al'umma.
Abin da ke kawo wannan matsala, wanda suna ɓoye wannan kayan, gaskiya ba zai yi ma al'umma amfani ba, saboda wasu za su ɓoye domin in price ya hau sai su fita da kayan su je su sai da kayan maki su taimake al'umma domin su samu sauƙi, amma ba su haka.
Wannan maganar nake kusan kwatankwacin haka ne gaskiya, saboda mafi yawancin 'yan kasuwan mu manya da ƙananu, duk wanda yake da kuɗaɗe haka zai riƙa sayan amfanin gona, abubuwa da dama yana ɓoyewa. Idan abun yayi tsada sai ya fito da shi yana siyarwa. Gaskiya ina ganin maƙasudin abubuwan da suke faruwa suka haddasa wannan abubuwan matsalolin kenan. Abin da muke gargaɗi ga 'yan kasuwan mu da mu talakawa na bayan su, su tausaya mana, su daina sayan amfanin gona suna ɓaɓɓoyewa a cikin shagunoni da kamfanoni da sauransu.
Shi wannan hauhawan farashi da ake gani ba wai lalle daga 'yan kasuwa ko kuma mu za mu ce mabiyan gwamnati ba ne kawai. Kowa da kowa yana nashi kason a wannan tsarin. In ka ɗauka tun daga kan misali mu mabiya, yanayin halayyar mu ma yana kawo irin wannan abun. Su ma 'yan kasuwa nasu su ma suna da nasu ta wani fannin da aka ga wani yana da ƙarfin da in ya ajiye kaya a shago za su ƙare, ya je ya saro wani, amma sai menene, sai ya ajiye a store ɗin shi, wanda zai kai da wani zubin za ki ga kaya sun fara lalacewa, ko kuma sai ya bari lokacin kaya sun fara tsada, wanda bai kamata a ce irin wannan yanayin da ake ciki har yanzu ana samun da irin wannan halayen da ko kuma wani abu ba. Ya kamata a ce muna da limit, wanda misali ya kamata a ce akwai tausayin juna tsakanin mu. Sannan su ma gwamnati, su ma shugabanni suna da nasu ta wani fannin, ta fannin da cewa za a ce su ma an baka shugabanci ne daga ka tausaya wa al'umma su samu sauƙi, ba wai dan ka dinga wahalar da mutane ko kuma wani abu ba. To gaskiya ta wannan fannin kowa yana da nashi, daga kan mabiya, 'yan kasuwa da kuma shugabanni, kowa yana da nashi.
Eh, kuma wannan shi ma ya yi tasiri a kai, saboda gaskiya akwai masu kuɗi da suna ɗiba store ɗin suna tara abinci, kuma wannan zalunci ne. Ya kamata a gwamnati ta shiga tsakanin wannan abubuwan, wanda ya ɓoye kayan abinci a fito da shi a mai farashi in ba zai iya yi ba ne. Shi ne abin da ya dace da wannan abu.
A ra'ayina game da wannan abubuwan da suke faruwa ƙasar nan yanzu shine mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ba laifin shugabanni ba ne, ba laifin kowa ba ne, laifukan mu talakawa ne. Idan za mu koma mu gyara halayen mu bi Allah, Allah zai kawo mana sauyi mafi alkhairi.
To jama'a, kun dai ji ra'ayoyin mutane mabambanta, inda a haka muka kawo ƙarshen shirin naku na Faɗi Muji. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai injiniyan da ya sada da ku, Silas Tanko. Ni Sa'adatu Nura Aliyu da na gabatar da ke cewa sai an jima.